Har yanzu fa intanet ta ruɗe da maganar ɗaurin auren waɗannan 'yan biyun da aka haifa a manne. Kowa tambayar da yake shine, ta ya za a yi abin, ta ya za a yi zaman auren? Domin na farko, a ƙasashen Turawa ba a polygamy, haramun ne namiji ɗaya ya auri mata biyu. Wanda ba su sani ba, Brittany da Abby 'yan biyu ne da aka haife su a rana ɗaya. Kuma a manne suke, likitoci sun ce ba su taɓa rabuwa ba. Inda suka taso tare suke komai da komai. Idan za ku kula, a nan ƙirjin ɗaya a nan da kuma ƙirjin ɗaya a nan, mutum daban-daban ne, kawai kafaɗa su ce a haɗe. Tuƙin mashin ne, tuƙin mota, komai tare suke yi. Ya ta sana'a iri ɗaya ce, domin a makaranta ɗaya suke koyewa kamar yadda kuke gani. To kun san abu na social media da bincike, duba da cewa a doka ba ya namiji a auri mata biyu ba, to ashe da guda ɗaya ya aure a takardu. Da ya aura ita ce ta wannan gefen mai ɗan tsahon. Sai kuma ta tsakiyar, wato Abi, kamar 'yan rakiya take a takardu. Sannan tana da wata karin magana da muke yi da sai in ce ni fa ban matsa ba a rayuwar nan, ko a tsakanin amarya da ango zan iya bacci na. Har yanzu fa su ma sun fito sun ba da martani. Sorry, wannan dogo ita ce Abi, wannan ita ce Brittany. Kun gani, "From Abby's wedding with Josh." Duk inda gani a news sai ana cewa "From Abby's wedding to Josh." Dan dai a taƙaice, 'yar uwarta Brittany ta raka 'yar uwarta zuwa zaman aure gidan mijinta. Ko me halaccin haka a musulunci, Allahu alamu. Kai da labari ya labari ma an tana cewa tun 2022 suka yi aure, ɓoyewa aka yi ba san da jama'a ba. To Allah ya ba su zaman lafiya. Shin me ra'ayinku na ganin ɗaurin aure da aka yi? Ma haɗe a comment section, Allah sa mu dace.